Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu iya ce muku dara ta ci gida. Wato dara ta ci gida, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fa juyo kan 'yan Izala, inda ya tabbatar da cewa da yawa daga cikin 'yan Izala su ma suna bidi'a, suna bidi'o'i da yawa, wato da yawa daga cikin 'yan Izala su ma 'yan bidi'a ne. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da bayanan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a wata tattaunawa da suka yi da wani Dr. Usaini, malamin ɗariƙar Tijjaniya kenan, wanda shi da bakinsa ya tabbatar da cewa da yawa daga cikin 'yan Izala 'yan bidi'a ne. Insha Allah ya tabbatar suna yin bidi'a, wanda in Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu don ku ji cikakken bayani daga bakinsa in Allah ya yarda. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan tattaunawa zuwa ko'ina don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Cikin maganganun da kai maganan hoto, wadda kusan maganan hoto da kai 95% muna tare da kai. 95 a ra'ayinka, a fahimtanka na hoto, muna tare da ni da kai. Me dalili? Ni ɗina ma na yi kaset aƙalla 1990, tun ma wannan CD bai fito ba ko memory bai fito ba, na yi akan hoto, na sake maimaitawa. Na ce ina kalubalantan malaman sunna da yadda suka mai da hoto ba haramun ba. Alhali duk wani littafi na addini ka ɗauka, irin su Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Ibn Majah, kai hatta littafin fiqh na Izziya akwai magana haramcin hoto a ciki, risala ma akwai. Nace me yasa waɗanda suke iddiayin sunna suka yi banza da hadisan hoto suna aikatawa? Nace wannan abin da suke aikatawa haramun ne. Ban ce bid'a ba ne, ban ce shirka ba ne, amma haramun ne. Tunda manzo Allah, kamar hadisin da ka jawo, inna ashaddan nas azaban yawmal qiyamati almusawwiruna, mafiya tsananin azaba ran tashi kiyama masu hoto. Kuma akwai hadisin da manzo Allah yake cewa, Tirmidhi ma ya rawaito shi, la'ana Allahu al-musawwirina, Allah ya tsine masu hoto duk ga sunan. Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, mala'ikun rahama ba sa shigan da yake da kare ko da hoto. Na kawo maganar manzo Allah ya ɓata rai, ya ki shiga wajen Aisha, labulan ma da ta yi hoto ne dawaki ga na jikin Ka'aba duka da aka ci Makka da yaƙi, manzo Allah ya sa aka kawo ruwa ana goge drawing din da aka yi na Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim suna ke da kibo wanda ma zana aka yi. Ya ce Allah ya tsine ma waɗanda wanda suka yi wannan abubuwa. Duk waɗannan hadisai ne, abinda ka faɗa daidai ne. Ahlus sunna su waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna sun yi banza, ko kuma ba mu ce sun yi banza ba, sun yi sakaci da babi na hoto. Sun yi sakaci da babi na hoto. To da kana abubuwan da ka faɗa akan hoto daidai ne. Inda muka saba da kai wajen bayanin ka, wannan ni na baka kawai sabakul lisani ne, wato rigayen harce ne, sai ka kidan ai na bi ka, sai ka kidan yo hoto cikin abubuwan da ake na bid'a. To ina jin wannan shi bi Alkanawi ma ya ce ka bambance masa tsakanin da haramun, wato sabo na haramun da kuma na bid'a. Amma alhamdulillah maganganu ka ma kace ai ka rarrabe, kace ka rarrabe akwai bambanci tsakanin ma'asiya da kuma menene bid'a. Yanzu zina ma'asiya ne, sata ma'asiya ne, shan giya ma'asiya ne, karta ma'asiya ne, ƙarya ma'asiya ne, amma kuma su ba bid'a ba ne. Shi yasa ma ake ce wanda yake waɗannan abubuwa na sabo ana sa ran zai tuba. Amma ita bid'a wani abu ne a cikin addini wanda zaka kirkiro shi, musulunci bai san da shi ba, Qur'ani bai ci ayi ba, manzo Allah bai ci ayi ba, ba ya gaban sa yi magana ba, kuma kana cewa wannan abu addini ne. To kaga wannan sai yasa ma mai yin bid'a ba radda zai tuba, don tun da shi a wurinsa addini ma dai ma samu lada. Sai yasa magabatan suke cewa al-mubtadi'u la tawbata lahu, dan bid'a bai da tuba. Ba wai in ya tuba da karɓa ba ne, a shi a wurinsa ibada ne. To tunda ibada an taba tuba wajen ibada, tunda yana ga lada ma dai samu. So gaskiyar magana mun daidaita da kai, dama inda na so nake ce ba mu daidaita ba kan maganan da kace hoto da ka sako cikin layin bid'a. To amma alhamdulillah a maganganun ka kai ma na ji ka rarrabe, kace akwai bambanci. Ai sai sa ban ji daɗi da ku daɗe da Alkano kuna ta ja in ja a wannan ba. Ba wurin ja in ja ba ne, kai da kanka ka riga ka gaya masa cewa akwai bambanci, to kuma me ya wuce sai a je gaba. Amma aka daɗe a wurin ana ta turka turka, ana ta turka turka, kaga wannan ba daidai mana, ana ɓata mutane lokaci. So gaskiyar magana hoto ni a wurina kaga bana hoto, bana bari a ɗauki hoto. Gwamnan namu na nan Bauchi wanda yake ci yanzu, Kauran Bauchi, gwamnan Bauchi, akwai shekaru 2 da zamu uku da mu tafi aikin haji, muka zo iyakon na nan Bauchi.
Muna tare da ni da shi kafin jirgi ya zo, tunda ana tashi a nan Bauchi. Sai wani mai hoto zo zai ɗauke mu. Sai na ce masa, kai ka dakata, bana hoto. Gwamnan shi da kansa in yana shirin, in yana zaune yanzu zai ji ni, shi ne akan kujera in kimben ne. Sai ya ce, "Ah, malam bai son hoto." Sai na ce masa, "Your Excellency, ba ni ne ban son hoto ba, shari'a ce, ka gyara maganar ka. Ba ni ne ban son hoto ba, in ni ne hoto mai zai cutar da ni, amma shari'a ne ta hana." Da haka shi da kansa ya ce to kar a ɗauki malam, sai aka ɗauke su da sauran mutane. So gaskiyar magana ni akan hoto, dalili da ni da kan mun daidaita 100%, ba daidai ba ne yin hoto. Wannan gaskiyar magana ne, mun daidaita da ni da kai, ba mu ji akan wannan. Malam ya fahimce ni, bari in baka dama kai magana, go ahead.
Na fahimce ka, to amma sai dai malam, abin da ni nake so ka shiga cikin su, tun ɗazu ka tsaya kan maganar hoto. Hoto tun da dai ka mun samu musharaka na ai shikenan, babu damuwa. Ina so ne mu shiga akan bidi'o'in kuma da kuke, tunda shi wannan babi ne na haramun, kuma la'alla ko a magana ne kamar yadda ka faɗa aka samu kuskuren harshe na sa shi ɓangaren bid'a da haramun. Amma sai da na ce inda an saurara ko aka sake saurara, na ce sun ƙara da hamma haramci, na ce hoto haramun ne, sai da na faɗi wannan kalma. To amma la'alla ta iya ɗin ko kalma ta shigo kamar yadda ka faɗa, kuskuren harshe ne, babu wanda ba zai iya yi ba. Yawwa, kamar yadda shi ma malam yanzu ne dai na cewa Buhari, kuma ni ban san menene Buhari ba.
Bukhari, Bukhari, ina ga Hausawa ne.
Yawwa.
Bukhari Hausawa nake gaya, ina magana da Hausa ne, ai nake Hausa, da Hausa ne.
Yawwa to Ai kuma shi yawwa, a misali ai ni dai ban san shi, ai ba da Hausa ba ne shi, ba Bukhari da Hausa, ba Buhari da Hausa. Bukhari ne koko?
A'a, nace ina magana da Hausawa ne. Baka san Hausawa Abubakar suna ce Abu ba? Umar yana ce Umaru. Duk wannan ai la shata fil asma.
Malamai mu ne mafi ƙa'idar kiyayewa.
Malam, wannan ba abun ja in ja ba ne. Dan Bukhari na ce Buhari, ka gane, dan Bukhari na ce Allah, wannan ba abun ja in ja
Shikenan, mu bar wannan magana. Mu bar wannan magana malam. Yanzu to ƙara sau'in nan guda biyu su nake so.
shi ne ma ni na ji ai ba.
Yanzu a hoton ma da ake bayan tunda ka ce haramun ne, to kuma pre-wedding, ana yin pre-wedding a cikin sa, kuma za ka samu malaman izalan ne gashi suna yi.
Eh.
Sannan abu na gaba, walima da muke magana in an yi khatima.
Ai ban gama ba, ga wannan kalma da Allah nace ba, wannan kalma da ka faɗa ban san me kake ce, dan fito da bayan ka, mene shiri mene?
Pre-wedding da ake mana.
Kaman yaya? Wallahi ban sani ba, kaman bayani, ban sani me yake nufi.
Misali kamar before aure ana yin wani riƙe juna a fotuna ko kai foto da macen da ba
Okay, launching kake nufi, launching kake nufi ko ba shi ba?
Eh, shine dai before aure dai ana yin foto da mace da namiji ɗin, kuma mun samu malaman izalai suna yi. Muna da sample, sai mu posting ɗin shi a gani.
Doctor, kana ji kana ji na? Wannan ba wani kwane-kwane, ba wani zigza, haramun ne, haramun ne.
Eh.
Ai mace ma wadda ba daura muku aure ba, a lokacin ka keɓanta da ita haramun ne, tunda ba matarka ba ne, ba daura aure ba.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Saboda kana zo ana da hoto hoto ma, wannan haramun ne, babu ji akai.
To na gaba Khatima, mu je magana a zo a sa yara su saukan Alƙur'ani a anshi kuɗin su, sannan wasu kuma in an yi wani ana haɗa walima ta saukan Alƙur'ani ɗin.
Ba da yake da eh
Shine nace to ita kuma wannan menene matsayinta, da kuma musabaƙan da ake haɗawa wanda har kana so wani ya tuntuɓe domin kai ka zama na ɗaya.
Yawwa.
Sannan tafsiri da kake jan baƙi ake jama baƙi kai fassara.
Doctor, dan saurare ni ka ji, ko da ke baka tabbatar da sunan ba.
Waɗannan abubuwan guda uku.
Dan saurare ni ka ji, kana ji?
To ka ce Husaini kawai, ka ce Husaini.
Kalma eh.
Ka ce Husaini kawai.
To Husaini, Husaini nace ba akwai wata kalma da kai, kana ji ko Malam Husaini, Malam Husaini, akwai kalman da kai wadda kuma ina so dan maka nakadi a kanta.
Ni ba na tunan komai na. Na.
Eh, kafin zo dan amsa wannan tambaya ta ka bi iznillahi straight forward dan amsa ta. Nakan da nake so maka, kayi maganan cewan su yan Tijjaniya idan sun yi abu sai a yi musu umumi ga baki ɗaya,
Na.
rarrabe ba. To kuma sai na ji kai ma a gaban ka sai kana ce yan izala, wahabiyawa. Sai na ga kai ma gashi kana umumin abin da ka hana kuma ka zo kana yi. Cewa kai a babi na idan wani ɗan Tijjaniya ya wani abu, barin karisa mana, barin karisa, karisa.
Magana ta ta farko malam, magana ta ta farko na ce wasu, sai da na ce wasu, to kaga ba zai misali ai maganar da kai ce wannan tana buƙatar in ce wani abu.
Na bi ka, na bi ka kyakkyawan bi.
Tana buƙatar in ce wani abu malam, muna abu na fahimta.
Go ahead.
A farko sai da na ce wasu ƴan izalar, na ce mu muna da adalci ba ma umum. Na ce to amma yanzu dan zan sake maimaita magana ba buƙatar sai na ƙara cewa wasu, an san abin da nake nufi, abin da na gina zance na da shi a farko da shi ya kamata a yi min wani hukunci.
Ok, to ni abin da na nakalta kawai da kake cewa in magana zai kace ku yan izala ko wahabiya, a cikin maganganunka abin da ka dinga ambata kenan. Don ka ambaci wannan kalma ina jin akalla ta bisa 10. Sai kana ce ku yan izala ba tare da kana rarrabewa ba. To alhamdulillah nan mun daidaita. Idan ka rarrabe yayi kyau, mu dama abin da muke so mu rarrabe ne. To ina son ni na farko tukunna bana kiran kaina suna dan izala. Ɗaya ɗaya kenan. Ba za ka taɓa jin na ce ni dan izala ba in ka bi ni kwata-kwata.
Ko na dangana kaina zuwa ga wata ƙungiya. Kuma dama abin da yasa bana dangantawa, saboda akwai dalilai da yawa da yasa bana danganawa. Idan na zo topic wata rana ko wani abu ya taso aka mun tambaya, zan iya bada amsa akai. Abu na biyu shine kuma maganan makaranta da ake sa waɗansu ɗalibai suke ɗan haddace wani abu, a zo a tara iyayen yara ko wasu har ma a ce su bada taimako. To albishirinka Malam Husaini, ina da makaranta nursery tawa private, ina da primary tawa private, ina da junior secondary school tawa private, ina da senior tawa private, ina da NCE tawa private hawa uku wadda ni na gina ta. Akwai kuma ɗalibai da yawa, har ma 'yan ɗari ma suna ciki, 'yan shi'a ma suna ciki. A bayan haka ma yanzu an yi upgrading ɗinta ma, za a fara digiri zuwa masters, saboda mun yi affiliating ɗinta da wasu university kamar university na Maiduguri, mun yi affiliation da su. Sannan akwai University of Uganda, wannan International Islamic University da mun yi affiliation da su, wadda kawai ya rage mu gama da NUC ne a fara. To duk waɗannan in ka tambaya, ba ma bikin saukan karatu mu sa yaro mu kira iyayen yara a zo a su yi karanta wani abu a ce a bada taimako. Wannan kuma ba kowa ya hana ba, ni na hana. Duk wanda yake ba wanda ya ce maka wani biki sai za nake cewa kada ka yi umumi, kullum ka riƙa kawo exception. Ai abin magana ka ta zama exceptional. To ka gani tun da yanzu ba na yi, kaga ba babi ne na adalci ni ka tambaye ni ba, tunda ba na yi, ban yadda da shi ba. Haka nan sai ka yi tambaya ma yan izalan da suke ko habiyawan da suke yi. Amma ni duk wanda ya san makaranta na dinan tun daga nursery, primary, kawai aka zo hutu ko sai hutu kawai kiki kenan. Ba ni cewa a yaro a sa yaro ya haddace yan wasu wurare a zo a nemi kuɗi da wannan, ni ba na wannan. Ina fata za ka yi min adalci. Malam Hussein ya ji ni? Mu je gamsu ko kai ƙarin bayani.
Na ji kuma na Na gamsu da kai. Tafsiri ma ba ka yi?
Yawwa, to yanzu kana so mu je tafsiri kenan, an gama da wannan. Kai ni
Wannan na yadda tunda ka ce ba ka yi, kuma kai ma ka tabbatar da cewa kuskure ne.
Mene?
Ma'ana a sa yaro ya haddace wani waje akwai yaudara.
Wannan da ake ake abun Kuskure ne mana.
Akwai yaudara.
Na yadda kuskure ne mana. Inda ba kuskure na ce ba, Malam Hussein, inda ba dan kuskure ba, me dai hana in yi? Tunda duk yawanci makarantu ana yi, da na gwamnati da ba na gwamnati ba, yan ɗariƙun ma suna yi. Kusan ba wanda bai wani al'ada nan Bauchi. Kusan ina jin ni kaɗai ne wadda ni a iya sani na fa wadda bai wannan. Hatta makarantu yan ɗariƙu a nan Bauchi sukan tara wannan yara su yi karance karance din a nemi taimako. Na yan izalan ma suna yi, na duk kusan duk ana irin wannan. Ina jin a nan Bauchi kusan ni a iya sani na fa, a iya sani na, ni kaɗai ne wadda bana wannan bikin ya ɗalibai ɗin a sa yara su ɗan haddace waɗansu wurare a nemi taimako. A iya sani, a ilimi na nake gaya maka fa. To haka yasa ni ba za ka tune ni da wannan abun ba. To na ji kuma kana shigo da magana abun da ya shafi maganar tafsiri. Mun gama da wannan, aje gaba ne?
Eh, tunda ai mun samu ittifaq akan wannan, babu
In kana da comment ɗin da kai, bismillah.
La, ai dama bukatan da a ce misali kana da za ka yi tahlil nashi ne, to shine wannan sai mu shiga.
Eh?
Amma tunda kai ma ka nuna cewa kuskure ne, akwai yaudara a ciki, ba kuma ka yi, ai ba zan kama ba zan me aka ce wala taziru waziratu wizra ukhra. Dan haka kawai mu je yanzu, in wanda yake da aƙida haka ya shigo sai mu magana akai.